Dan Allah, in yau ka fara zuwa channel ɗin nan, ka mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.
A sunan character na Bala a cikin fim ɗin Bana Bakwai. Wato yanayin karaktan Bala, tun daga lokacin da na karanta script ɗin, na ga yanayin role ɗin, sai nake kallon karaktan a idona tun kafin a zo location ɗin. So daga kuma lokacin da aka zo location ɗin, yanayin yadda na karanta shi a littafi, haka na yi ƙoƙarin gabatar da shi a fim ɗin. So wani irin character ne, wani irin murɗaɗɗen mutum dai, gashi nan dai ya zo abin da aka sa sai ya yi, amma kuma yana da wani abin daban a cikin zuciyar shi.
Na so ka gane cewa na daina tsoron mutuwa, saboda mutuwa ita nake jira. Ya zama dole in mutu, ko da kai baka kashe ni ba, hukuma dole za su kashe.
So karaktan wani abu ne na daban kawai. Ni kaina ina yin play role ɗin, kuma ina jin daɗin yanayin karaktan na fim ɗin Bana Bakwai.
Kan me yasa za ka kashe ta? Kan me yasa za ka Kan me yasa za ka kashe shi?
kake yi ne? Ka sake shi!
Wallahi kai ma sai ka mutu.
Ka sake shi!
Kai ma sai ka mutu wallahi. Wallahi kai ma sai ka mutu.
Ka sake shi! Ka sake.
Wallahi kai ma sai ka mutu.
Ka sake shi!
Wallahi kai ma sai ka mutu. Kai, wallahi saboda me yasa za ka kashe ta?
Kada ka sake ce mata 'yar iska.
An ce mata 'yar iska, za ka iya wani abu ne?
Don, kar ka kuskura, idan ka sake wannan maganan, na rantse da Allah komai zai iya faruwa. A scene ɗin da na fi so shine scene ɗin da inda muke yi a falo, inda nake gaya ma shi mai gidanmu babu wani wanda aka kawo shi a nan gurin domin ya ƙware wajen karatun Kur'ani ko kuma sanin hadisin Manzon Allah. Wannan scene ɗin na fi son shi fiye da kowane scene a cikin fim ɗin.
Ya kamata mu dawo hayyacinmu. Ya kamata mu gane cewa wannan kisan da ake sa muna yi, muna kashe mutane babu gaira babu dalili, ana cewa kuma aikin Allah. A ina aikin Allah yake?
Ƙarya yake, ba shi da wani hujja.
Bala, dan baka daina wannan maganar da kake yi ba, zan sa bindigan nan in fasa kwakwalwarka. Ashe kai maci amana ne.
Ba ni dama. To ai wannan abu ne da yake a buɗe, saboda waɗancan fina-finan da aka yi su a baya, yanayin aikin ya canza completely da wannan, saboda shi daraktan wani irin mutum ne wanda baya zama, yana da naci wajen research ya gano abubuwan da ake amfani da su a present time. So gaba ɗaya yanayin aikin da muke da shi tun daga can, tun daga kan Haraba aka zo Haula aka sauko har Bana Bakwai na wancan lokacin da aka yi da wannan Bana Bakwai na wannan lokacin da aka yi. So gaba ɗaya kawai abin a buɗe yake, yanayin techniques da ya amfani da su ya bambanta far da waɗancan fina-finan da aka yi a baya. Fim ɗin yana da saƙo sosai, saƙon shi kuma yana da muhimmanci, musamman ma a wannan yanayin da ake ciki na za ka ga matasa ga su nan yawanci sun yi karatu sun zauna babu aikin yi. So idan saurayi bai kai zuciya nesa ba, kafin ya ankara kawai zai ga ya shiga aiki na irin ta'addanci wanda Masu kuɗi ko kuma 'yan siyasa ko kuma wasu mutane da suke da wani mummunan fahimta ga al'umma su saka shi ya shiga cikin aikin ta'addanci bai sani ba. Kafin ya ankara watakila ya rasa rayuwan shi ko kuma ya rasa rayuwan wani nashi. So fim ne da yake ɗauke da saƙo akan samari marasa aikin yi da suka shiga harkan ta'addanci, wanda a ƙarshe kuma ba sa ganin shi da kyau.